Hudubar tana magana akan duniya bala'i ce kuma gidan jarrabawa ne. Buga mu cikinta ba yadda aka iya. Abinda kawai yake iya yiwuwa kuma ya dace shine miƙa wuya ga Allah. Wannan ita ce babbar mafita, amma rayuwa ba ta gushewa cikin wahalhalu. Duk yadda ka kai, Allah Tabaraka wa ta'ala wato sai ya jarraba ka a ciki. Wannan shine tabbacin faɗin Allah yake cewa na halicci dan adam cikin wahala. Dan haka wannan duniya gidan jarrabawa ce. Kuma dole kowa irin jarrabawa da za ta zo masa daban. Allah ba zai haɗa mu cikin jarrabawa ɗaya ba, amma wani lokaci ana haɗa mutane cikin jarrabawa guda ɗaya. Allah Ubangiji ya fitar da mu kuma ya ba mu sauƙi. Godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa kuma muna neman wato shiryarsa. Muna neman gafararsa kuma muna neman tsari daga wajensa daga sharrin rayukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu wani wanda zai fatar da shi, wanda ko Allah ya shiryar da shi babu mai fatar da shi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijin ku wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ku faɗi magana wadda ta dace. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ya ku musulmai, sharurruka iri daban-daban waɗanda zukata suke da burin aikata su, sukan kuma aikata su sannan kuma su zame ma al'umma ɗin sharri. Ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji da kuma taimakonsa yana kashe zuciyar ɗan adam. Da haka kullum ka zamanto mai tsammani, ko da nema ne ka fita, ka yi tsammanin za ka samu, wannan zai ƙara haɗa ka da Ubangiji. Amma ɗebe ƙauna daga abin da duk kake nema a rayuwa, dan ka rasa shi, to ka ɗebe ƙauna kashe zuciya ne. Shi kuma ɗebe ƙauna yana dufuntar da duniya ne ya kasa barin ka kai abin da duk za ka yi. Sannan kuma sai ya ta sa ka dogon buri bayan burin ka bai cika ba. Ya ku muminai, lalle a cikin wannan duniya akwai musifu iri daban-daban waɗanda Allah ke afkar da su. Akwai bala'o'i da jarrabawa iri daban-daban da bala'o'i iri daban-daban. Raɗaɗi na kuncin rayuwa da raɗaɗi na talauci da raɗaɗi na sauran abubuwa da suke shiga zuciya kuma su kuntatar da wannan rai ɗin. Ran ɗan adam ɗin ta zama wato ba ta iya samun wato murna cikinta. Tsoro da gazawa suna sa ɗan adam ya sare ya kuma kasa cimma burinsa wajen aiki. Da yawa wasu ka same su cikin shakku a irin wannan jarrabawa, suna ganin ma kamar komai ba zai iya dawowa yadda yake ba. Da yawa kuma kana jin zargi daga zukata, daga harshen mutane, suna ta zargin wasu da wasu abubuwan da ba su dace a zarge su da shi ba. Wasu suna kaiwa ƙara na illar da ta same su, su yi ta faɗan maganganu. Wasu suna ƙara akan rashin lafiya da ya same su. Wasu ku buƙatunsu ne da suke nema a wajen mutane ba su samu biyan buƙata ba. Wasu kuwa talauci ya nema ya nema ya rasa, don haka sai ya zauna ya ta zargin kowa, ya tinka faɗan maganganun da ba haka ba. Wani kuwa abin da yake jin tsoro jarinsa kada ya karye. Wasu kuwa masana'antunsu ne suka gaza a irin wannan lokaci. Wani kuwa dukkan ƙoƙarin da ya yi ya kasa, baya iya kaiwa ga wannan burin nasa. Da haka yayi yayi ya kasa riskan bukatarsa ta biya, sai kuma ya zo ya sare, sai ya zauna, sai ya ta faɗan maganganu. Ayya, ya kai bawan Allah, tsammanin ka shine duk kullun duniya abin da kake so zai faru, Allah ba zai gwada ka ba. Cikin neman ka zai rasar, cikin abin da ka mallaka zai sa asara, cikin lafiyar ka zai sa rashin lafiya, cikin ƴan uwanka kana zaune zai sa mutuwar wani naka ko kai kanka. Duniya ba ta gushewa cikin bala'i da gwaje-gwaje wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake. Malai ya ce wannan ita ce duniya wanda take sa dariya wani lokaci, amma wani lokacin kuma ta sa ka kuka, ka yi ta kuka ko ba yadda ka iya. Wannan ita ce duniya wani lokacin ta haɗa al'amarinka cikin jin daɗi, kaga ka nema kuma ka samu kuma kana jin daɗi, hankalinka kwance. A wani lokacin ko sai ta zo ta yi daidai da al'amarinka gaba ɗaya. Abin da kake jin daɗi da shi ka rasa, Magana da mutane ma sai ta zo ta rasar maka, ta yi daidai da al'amarinka, ka shiga cikin damuwa iri daban-daban. A wani lokaci tsanani, ga babu, ga rashin lafiya. A wani lokaci kuma ga lafiya ga wadata. A wani lokacin kuma a baka sai a ƙwace. A wani lokacin kuma a wadatar da kai kamar ba zai kare ba. Wannan ita ce duniya, gidan yaudara ga duk wanda ya yaudaru da ita, ba ta tabbatuwa akan hali guda ɗaya. Ita abar lura ce ga wanda yake lura, kuma ita gida ne na gaskiya ga wanda ya gaskata ta a irin rayuwar da ta ake tafiya a ciki. Kuma fage ne wanda ke nuna ka yi aiki, ko ka girba a nan ko ka girba a lahira. Ubangiji ma ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce, kada dai ku yi baƙin ciki akan abin da ya tsere muku, kada kuma ku fito ku yi alfahari da abin da na baku, don ba shi da tabbas. Wanda ya tsere baka da tabbas ɗin ba zai dawo ba, wanda kuma ka samu baka da tabbas ɗin ba zai tsere maka ba. Don haka kada ka yi alfahari da abin da Allah ya baka na matsayi ko na ilimi ko na dukiya ko ma na menene. Allah ya ba da tabbacin cewa shi ne baya son wani mutum mai alfahari mai girman kai. Don haka ka zamanto bawa nagartacce. Haka duniyar take. Allah ya ce bala'o'i iri daban-daban nake kawo su, nau'i nau'i iri daban-daban, kowa da irin yadda suke. Launi na fitina iri daban-daban nakan kawo su. Nakan jarabci mutanen duniya din da kishiyoyin abubuwan da suke so da abin da ba sa so. Ubangiji ya faɗa ya ce ina jarraba ku da sharri, sannan ina jarraba ku da alheri, fitina ce a gona, amma gare ni za ku dawo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai kai mumini, dukkan abin da zamani ya hukunta na ya zo da shi na wahala ko na cin nasara ko na jin daɗi ko na samu ko na rashi ko na rashin lafiya ko lafiya, ko kuma ma bibiyar kunci kan kunci, an ɗora maka wani kuncin baka fita daga cikinsa ba, kuma sai Allah ya ƙaro wani kuncin har yanzu ya sake ƙarowa wani. Allah yana sanar da kai ba dai mafita sai imani da Allah, kuma ba dai wata mafita sai tawakkuli ga Allah, kuma ba dai wata mafita sai kyakkyawan haƙuri da biyayya ga Allah. Wannan shi ne haske mai game zuciyar ɗan adam idan ya same shi daga duk ɗimuwar da mutane suke shiga a rayuwa. Kuma wannan shine mayafi wanda ɗan adam zai yafa ma kansa ya samu kwanciyar hankali, ba dai da ƙauna daga wajen Allah ba. Hakikatan wanda duk yayi imani da Allah, ya san hakikanin duniya yadda take, ya kuma ɗora ma ransa ɗaukan dukkan abin da zai zo na daɗi ko na rashin daɗi, zai koma ga Allah. Duk yadda jarrabawar ku ta zo da irin nauyinta, ya zamanto ya koma ga Allah da haka, da kuma saba ma ransa da ɗaukan wannan, da kuma kyakkyawan zato zuwa ga Ubangijinsa, da kyakkyawan tunanin cewa ƙarshen al'amari zai zama masa mai kyau, domin babu wani mummuna da yake gangarowa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya karɓi wannan da zuciya wacce take ba ta da cuɗanya da shakku, kuma ya karɓe shi da rai wacce ta zamanto ba ta fargaba don bakin ciki ya same ta, ta san akwai nasara. Kuma ya zamanto mai sakankancewa ne da cewa fa lalle rayuwa gwaggwaba, rayuwa mai daɗi za ta iya zuwa ba tare da wani shakku ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa, yana cewa idan kun yi haƙuri ma kuka tsare dokokin Allah, wannan babban al'amari ne, wannan babban al'amari ne. Allah ya ce in kun yi haƙuri akan yi min da'a, kuma kuka yi haƙuri kuka min da'a, to babu shakka kaidin masu makirci ba zai cutar da ku ba. Duk yadda rayuwa ta yi nauyi da kuma abin da yake shagaltaswa ya yi nauyi, ba masu gazawa a cikin wannan ɗaukan abin da Allah ya kawo sai waɗanda suke masu raunin imani, waɗanda suke ba su zamanto masu haƙuri ba, masu ƙarfafan niyya wajen bauta ma Allah, ba su zamanto masu kuma himma wacce take mai ƙarfi ba. Shi mumini duk inda rayuwa ta nauyi ya san Allah zai ba da mafita a nan gaba, kuma zai yi ƙoƙari ne ya aikata dukkan abin da yake da dacewa, kuma zai yi haƙuri, kuma zai ɗaura niyya akan cin nasara. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafiya samun jarrabawa da bala'i cikin mutane su ne annabawa, sannan sai waɗanda suka bi su, waɗanda kuma suka zamanto ire-irensu. Ana jarraba kowane irin mutum a bisa gwargwadon yadda addininsa yake.
Sannan manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan rubutun Ubangiji ya rigaya an rubuta maka wani matsayi babba a gurin Allah a makomarka gobe kiyama, kuma sa'an nan aikinka na salloli da ibadarka ba za su kai ka ga samun wannan gida na daraja ɗin ba, sai Allah ya saukar maka da bala'i a cikin jikinka, ko ya sa bala'i a cikin kuɗinka, ko ya saka maka bala'i cikin ‘ya'yanka ko kuma cikin iyalanka. In kai haƙuri da shi ta wannan hanyar ne za ka isa babban wancan matsayi da Allah ya tanada. Ya ku muminai, da yawa mun ga jarrabawa iri daban-daban, amma a cikin kewayar jarrabawar akwai rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yadda muke a wannan ƙasa, babu shakka akwai jarrabawa da ta samu al'umma iri daban-daban, wanda ya kamata ta kafa goshinta a ƙasa ta yi tuba ma Ubangiji na haƙiƙa don samun rahamar Ubangiji. Ga Annabi Yaqub, wanda yake ɗan Ishaqa ne kuma ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya buga misali da shi wajen yarda da Ubangijinsa a lokacin da Allah ya ɗora masa jarrabawa. Mu babbar matsalar mu anan ita ce, in Allah ya jarrabce ka baka yarda, ba za ka yarda da jarrabawa ba ce, sai dai ka koma gefe kana cewa su wane suka sa maka hannu, ba za ka iya komawa ga Allah ba. Annabi Yaqub Allah ya jarrabce shi, sai ya karɓi yardar jarrabawa daga Ubangijinsa, kuma ya yi haƙuri, ya riskar da kansa da haƙuri mai kyau. Bayan haƙurin da yake da shi, sai ya riko da sabubban fita daga cikin wannan damuwar. Hakan ya kamata kai ma ka zama. Idan Allah ya kawo maka jarrabawa, ka yi haƙuri, sannan ka bi hanyoyi kuma da za su warware maka wannan. Annabi Yaqub ya bi waɗannan matakai tare da ƙarfin imani. A farkon fari yana gaya ma 'ya'yansa a jarrabawar da ta same shi ta farko, lokacin da suka zo suka ce Yusuf an cinye shi, wato kyarkeci ya cinye shi. Ya ce wannan abin da ranku ne ya sawwara muku, amma ni dai haƙuri mai kyau a guri na yake a gurin Allah. Sa'annan kuma Allah shi ne mai taimako na akan abin da duk kuke siffantawa. Wannan jarrabawa ta an cinye ɗansa Yusuf ba ta tsaya a nan ba, sai da ta sake ci gaba. A hali na biyu da aka zo aka same shi cewa ai an kama shi ma a ƙasar Egypt. Kuma Annabi Yaqub ya nuna musu ƙarfin dogaransa da ta'alluƙinsa da Ubangiji. Ya sake maimaita musu yake cewa ranku ne ta sawwara muku wannan abun, amma ni dai haƙuri a go mai kyau a gona yana nan a wajen Allah. Ina ma da tsammani, yana da confidence, yace ina da tsammani Allah zai zo mun da su gaba ɗaya, domin shi Allah masani ne mai hikima. Matsalar mu ita ce duk lokacin da jarrabawa ta same ka, ko ta talauci, ko ta ƴan uwa, ko ta rashin wani abu, ko ta rashin lafiya, ba ka tsayawa ga Allah, ka koma ga Allah akan cewa Allah zai dawo maka da duk al'amarin da ka rasa. Sai dai kame kame, sai surutai, sai faɗan wasu maganganu. Wannan dattijo daga cikin annabawa, ma'abocin zuciya mai komawa ga Allah, sai ma ya gaya ma Ubangiji ya ce, ai bakin ciki na duk gaba ɗaya da takaici na da kaiwa ƙara na ba wanda zan kai ma sai Allah. Allah shine mafi sani da abin da ku kuke faɗa muku. Yaƙininsa da ƙarfin imaninsa da cikakkiyar ƙaunarsa ga Allah, sai ya sake umurtan ‘ya'yansa yake cewa ku tafi, ya ku ‘ya'yana, ku je ku yi bincike akan Annabi Yusuf da ɗan uwansa, kar ku yarda ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, domin babu mai ɗebe ƙauna daga rahamar Allah sai mutane kafirai. Duk mumini wanda ya riƙe Allah, ya tabbatar da Allah, ya san cewa Allah ke yin komai, to bai kamata aƙidarsa ta girgiza ba idan Allah ya kawo jarrabawa. Ya kamata hasken imani ya mamaye zuciyarsa, ko da kuwa ya rasa duk abin da ya rasa, amma ya sani bai rasa Allah ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana nan. Amma ƙasashen mutum rago wanda in wani abu ya same shi zai yi ta kuka, duk inda ya zauna surutun kenan, yana challenging din Ubangiji, mai mummunan ɗabi'a, ya kore haƙuri a kansa, ya kore dogaransa ga Allah, ya shiga cikin kuncin da ba zai iya fitar da kansa ba sai dai Allah, kuma ya je ya rataye da abin da ba zai iya cutar masa ba, ba zai iya amfanar da shi ba. Haka jama'a suke galibi, ko su ki komawa ga Allah, su koma ga wani camfe-camfen su, ko kuma su koma ga gwamnati, ko su koma ga wani abu Wadda dukkan su waɗannan ba sa iya amfanar da kai kuma ba za su iya cutar da kai ba. Babu shakka ire-iren waɗannan mutane su ne masu raunin yaƙini, waɗanda kuma zuciyarsu ta tsare su daga barin gaskiya, sannan ayyukansu suka ɓatar da su daga barin samun hanya ta fita. Don haka suna kaskantar da kai ga abin da bai kamata su kaskantar da kai ba, suna tozartuwa daga abin da bai kamata su tozartu ba. Sun ƙi su kama Allah Tabaraka wa ta'ala, sai dai zarge-zarge daga wajen waɗansu. Asali ba wani zarginsa da yake akan wasu musulmai daga cikinsu waɗanda Allah ya barrantar da su daga wannan al'amari. Don haka ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala kai mumini, kuma ka sani duk yadda wata halitta ta kai da duk yadda mutum ya kai da matsayi, ko ma mai ya kai wajen ɗaukaka ko wajen matsayi, bai isa ya yanke arzikinka ba, kuma bai isa ya jawo maka arzikin ba, kuma bai isa ya juyar da kaddara ba, kuma bai isa ya rage maka ajali ba. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya ce ni ne na halitta ku, sannan kuma ni zan azurta ku, sannan kuma ni zan kashe ku, sannan kuma ni zan rayar da ku, in ji Allah. Cikin hadisi na Abu Sa'id yana cewa masu raunin yaƙini su da waɗanda suke neman yardar mutane akan fushin Allah. Ma'ana za su iya saba ba Allah su yardar da wasu mutane, kuma su ne suke iya kaiwa arzikinsu ga wasu mutane ba ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kuma su ne suke zargin wadda ba zai iya zuwa da abin da Allah zai zo da shi ba. Shi dai arziki kwaɗayin mai kwaɗayi baya kawo shi, ƙin maƙiyi kuma baya kore shi. Hikimar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ita ce ta halitta ka, ta sanya maka ruhi, kuma ta sanya maka yarda da yaƙini, ka yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kuma shi ke sa baƙin ciki da takaici, kuma shi ke azurtawa, shi ke komai. Wanda duk ya rasa sika da Ubangiji, ba shi da tabbas da Ubangiji, to ya halakar da kansa cikin yaudara da kai da komowa. Sannan ba shi da abin da zai cutar da shi sai mummunan zato kullum. Sannan kuma baƙin cikinsa zai yi yawa. Sannan dukkan makama da ya kama sai sun zame masa masu kunci, domin bai kama mafitar ba. Sannan zai gajiya akan ɗaukan tsananin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo. Sannan kullum baya hangen gaba da alheri, abin da yake hange shi da yana hangen sharri zai same shi a nan gaba. Don haka dukkan tunaninsa ya ɗibauci, ya bar kuma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku ƴan uwana cikin imani, wannan ita ce halin duniya, kuma hakan take da mu, kuma hakan ake rayuwa a ciki. Wasu sun huta sun riƙe Allah, wasu kuma ba su huta ba sun riƙe camfi. Ɗayan biyu, ko dai ka zamanto cikin masu bin Allah da yaƙini da abin da Allah ya samar, ka yarda da shi, ko kuma ka zamanto cikin masu shakku da challenge ɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka sani ya kai musulmi, kada ka yarda ka rataye kanka da abin da ba zai kai ka ga cin nasara ba. Don haka ka yi dogaro da abin da kullum zai kai ka cin nasara, shine Allah. Kuma ka daina wulaƙantar da mutumin da falalarka ta bayyana a kansa, wato ya gaza wajen kai, kai kafi shi. Sakankance da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin Allah shine kadai mai juya al'amarin dukkan halitta gaba ɗaya. Yana girmama wanda ya ga dama, yana kuma kaskantar da wanda ya ga dama, yana sunkuyar da wanda ya ga dama, yana ɗaga wanda ya ga dama, yana kuma ba wanda ya ga dama, yana kuma hana wanda ya ga dama. Shine mai wadatawa, kuma shine mai gamsarwa, kuma ma shine ke sa dariya da bakin ciki, kuma shi ke sa farin ciki, kuma shine mai kisa, shine mai rayawa, kuma shi ke da wuta, shi ke da aljanna, kai ba ka da naka. Mumini dai duk inda ya kai, ni'imar da Allah ya bashi ta arziki ba ta sa shi ya yi barna a bayan ƙasa. Sannan tsananin Ubangiji kuma in har ya kawo na jarrabawa, to baya sa shi ya kasa ya sare daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Manzon tsira na cewa shi mumini gaba ɗayansa al'amarinsa alheri ne. Idan wadata ta same shi sai ya gode ma Allah, hakan din sai ya zame masa alheri. Idan kuma talauci da musifu suka same shi da kuncin rayuwa, sai ya haƙuri, hakan din sai ya zame masa alheri. Ba wanda yake samun wannan sai mumini. Ya inganta daga labarbarun da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ku ji tsoron Allah, Allah zai muku rahama. Ku yi haƙuri akan abin da ya same ku, zai yaye. Ku tabbata akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala, zai ba ku sakamako. Ku yi kyakkyawan buri da Allah Tabaraka wa ta'ala zai cika muku buri. Sannan ku aikata abin da ya kallafa muku wanda za ku iya, amma kada lafiya ta yaudare ku, ku ci gaba da sabon Allah.
Kada kuma wadata ta yaudare ku ku ci gaba da saba ma Allah. Da buwaya da sabon wadata dukkansu na Allah ne. Sannan kada raunin abubuwan da suke faruwa a bayan ƙasa su saka ku kusare daga bauta ma Allah. Allah shi kaɗai ne mai mafita, kuma mafitarsa da rahamarsa suna nan kusa ga waɗanda duk suka kyautata ma Allah. Allah kaɗai muke roƙo da wannan mummunan bala'i da mutane suke ciki, Allah ka yaye mana. Mummunar kaddara Allah ka yaye mana ita. Ya Allah, kada ka kunyatar da mu a idanun waɗanda suke abokan gaba. Muna roƙonka ya Allah ka sanya mana tsoronka cikin bayyane da kuma ɓoye, ka kuma ba mu ikon faɗar kalma ta gaskiya cikin fushi da yarda, ka ba mu daidaito cikin wadata da talauci. Ya Allah, ka kyautata ƙarshenmu ya zamanto ni'ima, al'amuranmu su zamanto gyararru, ka tseratar da mu daga wulaƙancin duniya da kuma azabar lahira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama babu wani wanda ya isa ya rufe musu, abin da kuma ya rufe to babu mai buɗewa bayansa. Allah shine mabuwayi kuma mai hikima. Ya sake cewa ya ku masu imani, ku tuna ni'imar Ubangiji da ya akan ku. Babu wani daga cikin halittar Allah wanda ba Allah ba zai azurta ku cikin sama ko ƙasa. Babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ta ina ake juyar da hankalinku? Ku ji tsoron Allah ya ku muminai, kuma ku aikata aiki nagari. Ku sani cewa fa mafi girman sakamako yana tattare da mafi girman bala'i. Kuma shi Allah idan ya so mutane to sai ya jarabce su. Wanda ya yarda yana da yardar Allah, wanda ya yi fushi a kansa akwai fushin Allah. Idan Allah yana son bawansa da alheri sai ya gaggauta yi masa uquba tun a wannan duniyar na zunuban da ya aikata. Idan kuma Allah yana son bawansa da sharri sai ya kame daga zunuban da yake aikatawa har ya cika masa wannan zunuban ranar tashin alkiyama. Da waɗannan labarbaru Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo daga wajensa, yana cewa jarrabawa iri-iri daban za su yi ta afkuwa a duniya, amma sakamakon su ne kankare zunubai, sa'annan su sarayar da kurakurai, sannan kuma su hukunta ma ɗan adam komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tare da bijire ma dukkan wani abin da ba Allah ba, a koma kuma zuwa ga Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce rahama, kuma ita ce shiriya, kuma ita ce aminci daga Ubangiji wanda yake mai karimci, wanda ya ambata yake cewa waɗannan irin waɗannan su ne salatoci daga Ubangijinsu da rahama suke, sa'annan kuma su ne shiryayyu. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, kuma ku kyauta zato ga Allah mai kyawu. Ku yi burin abin da ke gurin Allah na rahama, ku aikata aiki nagartattu. Summa sallu wa sallimu alal bashirin nadhir. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا، اللهم ارحمنا وارحم آباءنا، وارحم أمهاتنا، وارحم علماءنا، واغفر ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقم الصلاة وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.